Ko kai min dare dole wata ran ka neman rana. Ba don komai ba Abdul, kai ka riga ka san duniya ta canja. Ba wai mu kaɗai ba ne nan Najeriya, duk duniya ne yanzu harka sai an sirka da mata. Kamfani za ka buɗe sai ka sirka da mata, ofis za ka yi sai ka sirka da mata. Tallan jambaki in ba mace ba za ka yi ciniki ba. Tallan hoda, tallan mai in babu mata ba za ka yi ciniki ba. Yanzu wani dan mata kawai sai ya shiga ya ma cinikin abin da baka taɓa zata ba. Sakamakon a ajiye namiji zalla.
Wani daidai gurin.
To yanzu Abdul, in ban da abunka, yarinyar nan da take cikin gidan nan ita ce hasken gidan nan, ita ce walwalin gidan nan, ita ce samun mu. In muka rasa ita ce. Wani dan ita yake shigowa, amma wa'annan ragowar matan su ci albarkacinta. Amma mursisi tusan mu kitsiya, yarinyar nan an kahure mata kunne, ta ki ta saurare mu. Harka tana zuwa gidan nan ba ma samu.
Man ɗanta ne, ni na kasa gano me isa. Eh, man ɗanta ne, ni da kai ba san ino malarkan mu take ko ba haka ba ne ba, ko ma eh mun yi faɗa ni da kai daidaita muke ba tare da eh kowa ya sani ba, ko ba haka ba ne ba, saboda kai ma yan kuɗi ne kuma kuɗin shekara nake biyan ka.
To
Na mamakin yacce wai yarinyan nan ba auren ta nake ba. To ya za a yi wani zargin cewa harka arziki tana tasowa eh ina toshe mata. Ba haka ba ne ba, baka san ma mecece matsalar ba yanzu. Yanzu ba yarinyan nan kwana biyun nan ta yi kicin kicin te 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 ki barbara ta daina yadda da ni saboda wai sai na je na fito da wannan ustazin da yake hure mata kunne yake mata wa'azi, wai sai na je na fito da shi saboda na sa an kama shi an daure shi, ka gane ba ma ta yadda da ni. To haji fa matsalar da ake ciki.
Faza moza da ki lallami. Kai duk yadda za ka yi ka lallame ta ta bature. Idan ka lallame ta, ni baka da matsala da ni. In magana ce ta haya zan iya rage ma. In a kuɗin da kake gani na shekara ko ban maka kwalkwal ba, zan iya maka kwaskwas in ɗan rage ma wani abu. Eh, in dai za ka jawo mana hankalin ta ba da matsala.
A to harkar ta yi ce in dai haka ne. Ni sai dai gaban mun yi kuɗin shekara kuma sai mun yi rubutu kai sainin ne sainin saboda na san ka ɗan rigima ne ba ka iya zuwa ka ce ba mu yi haka da kai ba, amma muka yi rubutu na ɗauki muryar ka ne rakwadin na ɗauka ka ce ka ban min na shekara, ni zan daidaita harkar.
Abdul, Allah ka karkato min da hankalinta.
Na jin ka. Zan shawo amma sai mun rubutu.
Eh, ka kwantar da hankalinka. Ni abin da nake so da kai. Kana ji na? Abin da yake damuna alhazawa ne. Harka ce ta dubu ɗarurruka. Mutanen nan na garin nan namu yanzu wani abin da kake gani ba za a yi ma dan Allah ba. Amma an ka sirka da mata sai kaga kuɗi suna fitowa.
Gaskiya wannan don banza ne.
A
Ba da harkar kuɗi ba ka da iyaye.
Kai?
Ba sami dare sha biyar rana kai.
Ba ka da hankali, yaro ne kai.
Bari gaise da ni kai yau.
Ba zan durƙusawa dagajiyawa ne.
Amma da mutunci ke zuwa yi mun.
Wannan daga baya ne. Kai, barin gaya maka. Abdul, baka san rayuwa ba, baka san duniya ba. Yau a ƙasan nan an wayi gari. Idan kai baka da kuɗi, kuma kai ba ajiye ma ba, kuma baka san kowa ba a ƙasan nan, wallahi duk wulakancin duniyan nan sai an afka ma. Amma in dai kana da kuɗi a ƙasan nan, ko me kake yi? Alƙali ne, ɗan sanda ne, lauya ne, kai in kana da kuɗi ko gwamna sai ka je yana a kirawo ka a zo a baka mukami.
Na fi tun da na gano harkar nan ta karuwa ce gaban taron gobe ko asuban gobe ni zan san yadda zan da yarinyar nan sun ta yarda, amma ba ma iya kuɗin shekarar ba, sai an daɗa fitar da ni tun da na ga harkar me za a ci.
Abdul, kana ji na?
Antani ban ba ce ma ban.
Ni yanzu idan da kake gani na nan zan iya ciro wani abu a cikina yadda na yi sabo da kuɗi. Ni ɗin nan akan kuɗi. Ni ɗin nan akan kuɗi. Wallahi bata ne kawai ba zan ba.
To mu je ka ɗan ban wani abu. Za a yi harkar nan an gama. Samu ka ɗan bani.
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh, sama ta kas. Ku gane abin da
Ka daina wahalar da kanka, Abdul, na rantse da girman Allah ba zan aikata abin da kake so in aikata ba. Ka hana ni mu'amala da wanda ya amintu zai aure ni duk da ya san wace ce ni. Daga ƙarshe ka ba 'yan sanda kuɗi sun kama shi sun ɗaure shi.
Har yanzu nan da nake magana. Kuma yanzu ka zo kana umarta ta na je na aikata fasikanci da wani saboda biyan buƙatarka. Wannan ita ce ƙaunar da kake mun? Wannan ita ce soyayya? Wannan shine abin alfaharin? Abdul, yanzu na gano a duniya bani da wani maƙiyin da ya fi ka. Baka taɓa ƙaunata ba, Abdul. Ka koya min fasikanci tun ina gida saboda ka ga ina son ka. Da rashin mahaifiya da irin rauni na mahaifina. Daga ƙarshe ka ɗauko ni ka kawo ni bariki, ka ajiye ni tamkar matarka. Ka neme ni duk lokacin da kake so, ka dake ni duk sanda ka yi nishaɗi. Tamkar wacce ba ta da usuli. Yanzu duk wannan abin bai ishe ka ba, kuma a haka ban yi maka ba, sai ka tura ni gurin wasu sun yi fasikanci da ni don ka samu kuɗi. To lalle ka cika maƙiyina na dindindin la'anannen Allah makiri.